أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Litinin muna 20 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 27 ga watan tara, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. Insha Allahu yau za mu ci gaba da karatu halaka na 15 cikin Taskan Sufanci kamar yadda muka saba. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya shige mun yi bayani akan akwai makamatu wanda ya wajaba ma muridi mai tafiya zuwa ga Allah ya tafi cikin waɗannan makamatu ɗin. Domin a wannan makamatu ɗin ne zai samu ta haƙiƙi a makamul ihsan, ma'ana a cikinsa ne zai samu cancantan ya zamanto ya yi tafiya cikin makamul ihsani da kyakkyawan suluki da sairi zuwa ga Allah ta'ala. Na farko da akwai tuba, na biyu da akwai tsantseni, na uku akwai gudun duniya, na huɗu akwai haƙuri da talauci, na biyar akwai haƙuri kashi shi a ƙashin kansa, na shida da akwai attawakkulu, na bakwai da akwai arrida. Waɗannan su ne mukawwinatu wanda suke haɗa mutum su shirya shi domin ya tafi zuwa ga Allah ta'ala, ya nisanci duk abin da zai warware imaninsa da itikadinsa da yaƙininsa ga Allah ta'ala. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan menene at-tawakkul. At-tawakkulu shine dogaro da Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah da kuma yarda da hukuncin da Allah Ubangiji ya zantar maka a kowane irin hali ka samu kanka a ciki. Ka ce na dogara da Allah, na mai da al'amari na zuwa ga Allah. Kamar yadda annabin Allah Yaqub yake cewa, ko annabin Allah daga cikin annabawa yake faɗi, wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Na fawwada al'amari na zuwa ga Allah. Allah Ubangiji yana kallon bayinsa kuma shi ne yake tsara wa bayinsa abubuwan da za su tsinci kansu a ciki. To a yau abin da karatun namu zai ɗauka shine ɗaya daga cikin waɗannan maƙamatu wanda ya zamo dole ga muridi ya samu ta haƙiƙi a cikinsa, shine as-sabru, haƙuri. Haƙuri yana daga cikin abubuwan da suke mai da mutum ya zamo shalelan Allah. Haƙuri wani matsayi ne wanda ya samu kansa a wannan matakin, ladansa a gurin Allah ya shige ƙidanye. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah yana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba. To ma'ana haƙuri babban mataki ne cikin ibada, babban makami ne cikin makamatu lissairi ilallahi ta'ala, ma'ana makaman da ake tafiya zuwa ga Allah ta ciki. Amma da farko, menene ake nufi da as-sabru? As-sabru abin da ake nufi da shi a larabci shine at-tajalludu wa husnul ihtimal, haƙuri da kuma juriya. Ko ko a ce at-tajallud ko ko as-sabru shine huwa halatun min al-qudrati ala al-ihtimali fi zilli zurufin sa'ba was-sumudu ala al-ashiya'i al-mu'lima taqassiyan. Shine hali na mutum ya ba ma kansa haƙuri, ya rarrashi kansa wajen ɗaukan wahalan abin da ya samu kansa ciki na rayuwa, da kuma juriya akan abubuwa masu raɗaɗi wanda rai take fama da shi nafsiyan. Koko Zunnunul Misri, ɗaya daga cikin Zunnunul Misri, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufaye, ya ce abin da ake nufi da asabru shine at-taba'udi anil mukalafati was-sukunu ala tajarru'i ghasasil baliyati wa izhar al-gina ma'a hululil faqri bisahatil ma'isha. Shine mutum ya nisanci dukkanin abin da zai zamo na ci da ƙarfi, da kuma as-sukun, natsuwa lokacin da mutum yake kwankwaɗan wahalhalu na rayuwa, da kuma bayyana wadatuwa lokacin da talauci ya kama shi, da kuma bayyana wadatuwa lokacin da ya samu kansa a cikin farfajiya na wato wahalar rayuwar duniya. A taƙaice, shi haƙuri shine ka yarda da abin da Allah Ubangiji ya hukunta maka a kowane hali ka tsinci kanka a ciki. Sannan kuma ka koma zuwa ga Allah, ka yarda da cewa Allah Ubangiji mafita yana gurin Allah.
Saboda Allah ya tanada ma mai haƙuri mafita daban-daban. Idan muka lura, da mu samu da haƙuri da attawakkul suna tare sosai sosai. Attawakkulu dogaro da Allah, as-sabru kuma haƙuri. To kaga haƙuri shine zai baka tawakkali, haƙuri shine zai baka kai al-i'timadu ala Allah ta'ala, ka dogara da Allah ta'ala, ka yarda da Allah ta'ala, sannan kuma ka ba da aminci kan cewa Allah Ubangiji yana tare da ni, Allah Ubangiji ba zai taɓar da ni ba, Allah ba zai kunyatar da ni ba, sabila da shi ne ya faɗa cewa inna Allah ma'as sabirin, Allah Ubangiji yana tare da masu haƙuri. Daga cikin manya-manyan malamai, Aljarjani yana cewa abinda ake nufi da asabru shine tarku shakwa min alamil balwa li ghairi la ilaha illallah, shine rashin kokawa lokacin da bala'i ta same ka ga wanda ba Allah ba. Ma'ana, idan bala'i ta same ka ka koka zuwa ga wanda ba Allah ba, to ka gagara haƙuri. Amma idan bala'i ta same ka ka koka ma Allah, to ka yarda da cewa Allah Ubangiji shine yake da iko. Ibnul Qayyim al-Jawziyya ya faɗi cikin littafinsa, ya ce abinda ake nufi da asabru shine habsun nafsi anil jaza'i wat tasakhuti wa habsul lisani anil shakwa wa habsul jawarihi anit tashwih. Abinda ake nufi da haƙuri shine riƙe rai ga barin aljaza, ma'ana yankewa, wato damuwa, wa tasakhudi da fushi, wa habsul lisani da riƙe harshe, ani shakwa ga barin kokawa, wa habsul jawarihi da riƙe gaɓoɓi, ani tashwihi ga barin wato faɗawa cikin ruɗani da kuma rikita-rikita. To wato haƙuri ya zo a cikin Alƙur'ani da sigogi daban-daban, wanda za mu ga a cikin Alƙur'ani kalman haƙuri haƙuri sai da ya zo a waje guda 90. Duk annabawa sai da Allah Ubangiji ya ba su haƙuri, kuma ya ce wa manzan Allah shi ma ya yi haƙuri irin na annabawa: wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan ulul azmi minar rusuli suka yi haƙuri. Allah ya ba wa annabawa haƙuri, sannan ya ba wa manzon Allah haƙuri, sannan ya ba wa duk wanda yake tare da Allah. Allah ya ce masa ya yi haƙuri. Sabila da mene? Sabila da ad-duniya daru man la dara lahu. Duniya gida ne na wanda ba yi da gida. Duk wani mumini sai ya yi haƙuri da rayuwar duniya, sabila da ad-duniya sijnul mumini wa jannatul kafiri. Duniya kurkuku ne ga mumini kuma aljanna ne ga kafiri. Duk daɗin da kaga mumini yana ciki a duniya, to wallahi yana shan wahala. Duk wani wahalan da kaga kafiri yana ciki a cikin duniyan nan, to wallahi tallahi wannan duniyan tafi masa lahira sauƙi, kaman yana cikin aljanna ne anan. Idan muka duba, za mu je Allah Ubangiji yana faɗa mana cikin Suratu Ali Imran: ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, aya na 200, ƙarshen Suratu Ali Imran. Ya ku mu'minai, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara da haƙuri akan haƙuri, wa rabitu, ku samu murabata. A nan ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na Najeriya, a Sheikh Abdullahi Ibn Fodiyo, a ƙarƙashin wannan ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, yace a nan aka tara maratibud dini gaba ɗaya. Isbiru maqamul Islam, sabiru maqamul iman, rabitu shi kuma maqamul ihsan. Ma'ana, kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori yana ɗauruwa da ɗan uwansa, ɗauruwa mai ƙarfi. Sai mutum ya samu sabru, ya samu musabara, sannan ya samu murabata. Yasa suka ce al-islamu da al-imanu da al-ihsan ash-shari'atu ne da at-tariqatu da al-haqiqa. Kowa a cikin waɗannan makaman yake samun wato matsayinsa a gurin Allah ta'ala, imma a maqamul Islam, imma a maqamul iman, imma a maqamul ihsan. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara haƙuri akan haƙurinku, sai kun daɗa samo wani haƙurin, wa rabitu, sannan ku yi ribati, ku kashe duk wani, wato ku toshe duk wani kafa wanda shaidan zai kawo muku farmaki, ku ji imanin ku ya jijjiga. A'a, duk lokacin da wahala ta kai wahala, to lokacin da ku daɗa tabbatar da cewa Allah Allah ne. Allah Ubangiji yana faɗa mana cikin Suratul Baqara: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce kuna tsammanin za ku shiga aljanna wanda suka sha wahala gabaninku ba ku ga irin wahalan, ba ku ɗanɗana irin wahalan da suka sha ba?
Ai dukka abubuwan da kuke gani na wahalhalun nan ana jarraban ku da shi ne domin mene? Domin a gane ku, domin a san da ku jure, domin a san za ku yi haƙuri, domin a san za ku daure ko ba za ku daure ba. A wani wajen Allah Ubangiji yana faɗa mana dangane da wato abubuwan da yake sauka na musiba ga muminai: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce mene? Wa bashiris sabirin, wa bashiris sabirin. Allah ya ce zan jarrabe ku da tsoro da yunwa da mutuwan 'ya'ya da fari da wahala. Amma Allah ya ce wa annabi wa bashiris sabirin, ka yi albishir wa masu haƙuri fa. Duk wanda na jarrabe su da waɗannan abubuwa suka yi haƙuri, a ba su albishir. Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wanda duk lokacin da musiba ya same su sai su ce to ai inna lillah, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, kuma Allah shi ya ga daman haka, don haka ba mu da damuwa akan abin da wanda ya halicce mu shi ya kaddara mana wannan abu. Saboda haka za mu samu ba a iya nan ba haƙuri. Annabin Allah Yaqub yana cewa fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Lokacin da ‘'ya'yansa suka tafi da wato ɗan uwansu Annabi Yusuf suka jefa shi a rijiya, suka dawo suka ce kura ne ta shinye shi, ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ranku ne ta saƙa muku abin da kuka yi, fa sabrun jamil, amma haƙuri mai kyau na san zai yi min magani. Fa sabrun jamil. Kaga annabin Allah ne, annabin Allah Yaqub alaihi salam. Nan sai malamai suke cewa, malaman sufaye ahluz zauki suka ce wato Allah Ubangiji yakan jarrabi mutum a duk abin da mutum ya fi son sa a duniya dan Allah ya ga zai iya haƙuri ko ba zai iya haƙuri ba. Idan ka fi son ‘ya'ya, to Allah sai ya jarrabe ka akan ‘ya'ya dan ya ga za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. In ka fi son dukiyanka, Allah zai jarrabe ka akan dukiyanka dan ya ga za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. Idan ka fi son mulkinka, Allah zai jarrabe ka akan mulkinka dan ya ga za ka jure da jarrabawarsa ko ba za ka jure ba. Iza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarrabu bawan dan ya ji tadarru'ahu, kankan da kai irin na wannan bawan. A'a, zai kankan da kai ne ya kira Allah, ko zai yi tawaye ne ya kama surutai ya kai ƙaran Allah gurin halittun Allah. Shi yasa annabin Allah Yaqub alaihi salam, lokacin da Allah ya ga yana son Annabi Yusuf soyayya mai tsanani irin na wato uba da ɗa, ko abin da ya ƙetare haka ma, Allah sai ya raba su dan ya ga annabi Yaqub zai iya haƙuri ko ba zai iya haƙuri ba. Sai da ya kai yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kazib. Yana kuka har idansa suka yi farare tas tas, sai da dai ya ƙare ya nashe cikin haƙurin ya dawo zuwa ga Allah, ya yi istiqama, ya yi fana'i ga Ubangiji, sannan Allah Ubangiji ya dawo masa da ɗansa Annabi Yusuf. To duk abin da Allah ya raba ka da shi kai haƙuri a kai, to ba wai Allah ya raba ka da shi ba ne don ba ya son ka, a'a, Allah ya raba ka da shi ne don in ka haƙuri ya kawo maka abin da ya fi wannan abu. Mu duba kissan nan na cikin Suratul Baqara, wanda Allah yake kissanta mana na Annabi Dawud alaihi salam da kuma Jalut da jama'ansa, wanda Allah yana faɗa mana tun daga lokacin da Allah yake cewa ya musu umarni akan cewa kada su sha ruwa, faman lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa gharfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Har gurin da Allah yake cewa qalu rabbana afriq alaina sabran, ya Allah ka kwararo mana haƙuri, ka kwararo mana haƙuri. Qala allazina annahum yazunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wannan duk Allah yana nuna mana namuzaji ne da misali irin na haƙurin da annabawa suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddu bala'an al-anbiya fal amsal summa al amsalu fal amsalu fal amsal. Wanda suka fi kowa shan bala'i su ne annabawa, sai wanda suka zo misalin su, sai wanda suka zo misalin su, sai wanda suka zo misalin su. Me Allah ya faɗa wa manzon Allah? Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Suratul Ahqaf, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Kayi haƙuri ya Rasulullah, kaman yanda manya-manyan ulul azmi suka yi haƙuri. A'a ya Rasulullahi, kar ka yi musu gaggawa. Allah Ubangiji zai kawo hukuncinsa, kuma Allah Ubangiji zai yi hukunci a tsakaninku gabaki ɗayanku.
Wannan shine abin da Allah ya yi umarni wa manzon Allah, shi yasa manzon Allah ya zamanto ala qimmati sabri wal musabarati wal murabata. Babu wanda ya kai manzon Allah haƙuri. Mu duba irin yadda manzon Allah ya yi fama da cutarwa da wulakanci da cin zarafi da zagi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da cutarwa yake ƙara masa sai juriya. Ba a taɓa ƙura haƙurin manzon Allah ba, ba a taɓa ba. Duk lokacin da aka zo wa manzon Allah da jahilci da wauta na duniyan nan gabaki ɗaya, shi kuma zai zo da haƙuri da kawaici na duniyan nan gabaki ɗaya domin ya yi muƙabalan wannan jafa'i ɗin da wannan haƙurin nasa. Albusiri yana faɗa mana: waƙalahu fa hanna juz'un ilaihi wa abahu fa waddahu al-ghuraba'u akhrajuhu minha wa awahu garun wa hamathu hamamatun wanqa'u waiha qaumin jafaw nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wazziba'u. An fitar da manzon Allah daga gidansa, an jefi manzon Allah, jini yana zuba, amma ba abin da ya sa ya ƙara wa manzon Allah sai haƙuri. Annabi yana cewa: Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, mutane na ba su sanni ba ne. An karya dasorin manzon Allah a yaƙin Uhudu, an fasa leɓen manzon Allah, goshin manzon Allah ya jibe yana zuban jini, amma annabi yana tarewa yana ce da jini na zai ɗiga a wannan ƙasan, Allah Ubangiji zai kawo mummunan hukunci a wannan ƙasan. Me yasa Allah Ubangiji zai yi mummunan sakamako ma wanda suke wannan ƙasan? Sabila da mene? Saboda haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu je mu bibiye littattafai na tarihi da littattafai na siran annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin haƙurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wanda wani zai zo ya shaƙe shi kawai ya ce ba mu daga cikin arzikin da Allah ya ce ka ba mu. Wani ya zo ya faɗa wa manzon Allah, ya caɓa wa manzon Allah mummunan kalma. Haka dai duka irin waɗannan, amma manzon Allah babu abin da yake ƙarawa sai haƙuri. Yana nuni wa al'ummansa cewa wato su koyi irin wannan haƙurin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah Ubangiji yana faɗa mana: allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum, a cikin suratul Hajj. Allah ya ce waɗanda idan an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zuciyansu yake samun wajal, yake samun ɗimuwa, zuciyansu yake makyarkyata. Wannan alwajalu ɗin yayin zikiri shine almaqamul khafiyya, wanda shine maqamul khafiyya bayan tuba, bayan an samu at-tawbatu zahir, an samu at-tawbatul batin, sai a samu al-maqamul khafiyya, wanda wannan al-maqamul khafiyya din yana cika ne da zikirin Allah da kuma haƙuri din. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To waɗannan ayoyi na haƙuri suna da yawa, wanda a cikin Ƙur'ani ayoyin haƙuri sun kai su guda nawa? Sun kai su guda 90. Duka Allah yana nuni zuwa ga haƙuri da girman haƙuri da yadda haƙuri yake mayar da bawa mai girma a gurin Allah ta'ala. Shi yasa kamar yadda na faɗa mana, Allah Ubangiji da ya kasa ayyuka, sai ya kasa ayyuka, akwai wanda idan ka yi aiki da lada ƙwaya ɗaya za a baka, za a saka maka da kyawawa guda 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Wanda ya aikata mai kyau ƙwaya ɗaya za a bashi ƙwaya 10 misalsalanta. Allah sai ya saka kuma wani aikin idan ka yi ƙwaya ɗaya ba guda 10 za a baka ba, sai an ninka maka aikin nan wajen 700. An ninka, an ninka, an ninka, sai ya kai ninki 700. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kamar misali zangarniya ne da ka shuka ƙwaya ɗaya, shuka ne ƙwayan dawa ne da ka shuka ko ƙwayan masara ko gero da ka shuka ƙwaya ɗaya, amma sai ta fito maka da zangarniya bakwai. A kowane zangarniya akwai mi'atu habba, ƙwayoyi ƙwaya 100. Kaga idan ka haɗa zai baka ninki 700. Wani kuma a hadisin Abu Hurair ba ninki 700 ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku zai aikata aiki, akwai lokacin da ɗayan ku zai aikata aikin lada, Allah zai ruɓanya masa wannan aikin 1000 so 2000. Kaga da ka yi aiki ƙwaya ɗaya a baka lada miliyan 2 kenan. Amma wani aiki ne wanda ladansa baya da iyaka, ya ma shige adadin lissafi, shine haƙuri. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba wa masu haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba. Duk wanda suka cutar da kai, suka zalunce ka bayan ka aminta da su, ka basu da Allah. Duk wanda suka ka ba su amincin rayuwanka, ka dogara da su, kana ganin za su iya maka wani abu, suka yasar da kai lokacin da ka aminta da su, ka basu da Allah.
Duk masu zagin ka, ka bar su da Allah. Duk masu cin naman ka suna giban ka bayan idan ka, ka bar su da Allah. Duk wanda ka ba su rayuwa su kuma suka baka ƙwaryan baƙin ciki, ka bar su da Allah. Wanda ka miƙa masa hannunka ya sake hannunka a tsakiyan hanya lokacin da baka da wanda zai riƙe hannunka, ka bar shi da Allah. Allah Ubangiji yana tare da kai. Inna Allaha basirun bil ibad. Allah yana kallon bayinsa. Kuma ba a maraya, in ji Bahaushe, sai rago. Duk lokacin da kaga wani ya nuna maka ya rabu da kai, baya bukatan ka cikin rayuwansa, ka bar shi. Allah Ubangiji yana nan yana jiran ka ka zo. Innama ajral aza ala aidihim kai la taskuna ilaihim. Abinda yasa kake ganin cutarwa da yawa a gurin mutane, Allah ya yi haka ne domin ka gane mutane ba su ne wajen dogara ba, mutane ba su ne makoma ba. Allah shi ne wanda za ka dawo gurinsa, Allah shi ne wanda yawan roƙonka ba zai sa so ma yake kai ta roƙonsa. Mutane idan ka cutar da su ba za su sake aminta da kai ba, idan ka ɓata musu ba za su sake aminta da kai ba, amma Allah Ubangiji da za ka ɓata masa sau 1000, to Allah Ubangiji idan ka zo sau 1000 zai karɓe ka. Ya ibna Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha magfiratan. Allah ya ce, ya kai ɗan Adam, da ka zo min da kurakurai wanda suka kai yawan turbayan ƙasa, zan zo maka da gafara daidai da kurakuranka. Daga cikin kisoshin da ake kawowa, aka ce wani lokaci wata rana wata mata a zamanin manzon Allah a Madina, ɗanta ya ɓata, kwana 3 ba a samu ɗan ba. Ana ta neman sa, sai ranar da kwana 3 ya cika sai aka samu yara. Da aka samu ɗan, shikenan da uwan ta ga ɗanta, ɗan ya ga uwansa, sai suka yi gudu suka rungumi junansu suna kuka, suna ta kuka. Kukan da suke yi sai ya sa sahabban annabi su ma suka kama kuka, kuka, kuka. Da suka gama kuka, annabi sai ya tambaye su yake ce, to yanzu kuna ganin za ta ɗauki wannan ɗan nata ta jefa shi a wuta? Sai suka rarrazana, ba ya Rasulallah, yayi za ta yi ta jefa ɗanta da hannunta a wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to Allah yana tausayin bayinsa fiye da yanda wannan matan take tausayin ɗanta. Allah na son bayinsa fiye da yanda wannan matan take son ɗanta. In dai har wannan matan ba za ta iya jefa ɗanta a wuta ba, to Allah Ubangiji shi ne wanda ba zai jefa bayinsa a wuta ba sabila da rahamansa da jin kansa. To duk lokacin da dalilai suka yanke, ka dawo gurin Allah, dalilin Allah baya yankewa. Haƙuri kashi uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru ala ma'siyatillah, akwai as-sabru ala qadarillah. As-sabru ala ta'atillah, kai haƙuri akan biyayya ma Allah. Allah ya ce kai to kai, kai haƙuri akai. Shi kansa biyayya ma Allah ɗin, Allah ya ce ka bi shi ne dan ya jarraba haƙurinka. Asabru ala ma'siyatillah, saban Allah. Sabo Allah ya ce ka bari, to ka yi haƙuri ka bari, ibada ne. Sannan akwai asabru ala qadarillah, ƙaddara. Allah ya ƙaddara min ɗana ya mutu, na haƙura. Ba damuwa, na Allah ne. Allah ya dukiya na ya ƙare, gobara ya cinye gidana, a'a wani musiba ya same ni, an sauke ni akan mulki na shugabanci na ya tafi da sauran dukka, ka bar ma Allah. Wallahi duk abin da ka bar ma Allah ba ka yi asara ba. Kuma Allah Ubangiji in kaga ya karɓa abinka, ba ya karɓa ba ne domin ya raba ka da wannan abin. Allah bai taɓa kyautan zobe ya ƙwace ba. Allah baya kyautan da zai bayar ya ƙwace. Allah bai taɓa ba. Allah in ya baka ya baka kenan. In kaga ya karɓa, to ya karɓa ne domin ya tanadar maka abin da ya fi wannan, sai ya jarrabe ka akan wannan da yake hannunka, ga zaka haƙura ko ba zaka haƙura ba. Wannan shine Allah. To sanin Allah shine zai sa lokacin da musiba ya same ka, ka gudo gurin Allah. As-sabru ala qadarillahi, haƙuri akan ƙaddaran Allah. Allah ne ya ƙaddara, shikenan na yarda. Allah ne ya hukunta, shikenan na yarda. Waɗannan kashe-kashen haƙuri a cikinsu ne dukkanin tafiya zuwa ga Allah yake. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Shine as-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala ma'siyatillahi, as-sabru ala qadarillah. Ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da haƙuri da kuma kiran mutane akan su lazimci haƙuri. Akwai hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu da manzon Allah yake cewa innamas sabru inda sadamatil ula. Haƙuri, wato haƙuri akan gane mai haƙuri ne lokacin da musiba na farko ta samu mutum. Allah ya jarrabe ka da wani mummunan bala'i, wanda bala'in da ya kamata ka yi shela duniya su zo su ji wannan bala'in, sai kai shiru kai kurum kawai. To wannan a nan ake gane mai haƙuri, inda sadamatul ula. Bala'i ya same ka na mutuwa ne, bala'i ya same ka na ƙarewan arziki ne, bala'i ya same ka na ciwo ne, bala'i ya same ka, duk abin da ya same ka, ka koma zuwa ga Allah. Me Allah ke faɗa mana dangane da Annabi Dawud? Allah ce mana inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
Mun same shi mai haƙuri ne, bawan Allah, ba dalla da wannan bawan Allah, shi mai yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ne. Ga Annabi Ayyub alaihi salam, shi ma Allah ya ce masa innahu awwab, sabila da Allah ya jarrabe shi da cutuka, amma ya yi haƙuri akan wannan cutan, wanda ya kai ga tsutsa yana sauka a jikinsa, yana tsutsa suna zuba a jikinsa, amma ya yarda da Allah. Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab. Kuma idan ka duba zaka ga duk wanda Allah ya jarrabe shi cikin annabawan nan, babu wanda ya mutu da wannan jarrabawa, sai Allah ya ɗauke masa wannan jarrabawan, ya canja masa da abu mafi alkhairi. To haka in kai ma kai haƙuri, Allah ba zai barka ka mutu cikin jarrabawan ba. Allah zai canja maka tun kana raye da abin da ya fi maka alkhairi. Wanda kisas kissoshi da tarihi idan muka bibiya za mu samu irin wannan zahira ce kauniya, Allah ya jarrabu bayinsa, sannan in bayin sun yi haƙuri, kuma sunna ne na annabawa, Allah Ubangiji ya mayar ma wannan bawan da abin da ya rasa. Ga Annabi Yunus, Allah yana faɗa mana wa zannuni iz zahaba mugadiban fa zanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu. Annabi Nuhu, Annabi Zannun, Annabi Yunus kenan, ya faɗa a cikin kifi, sai da jikinsa duk ya sassaɓule, jikinsa gaba ɗaya ya sassaɓule, ya ƙone, amma ba abin da yake cewa sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To ashe idan bala'i ya same ka, Allah zaka kira. Allah, Allah, Allah. To Allah Ubangiji kuma inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah baya lalata, ba zai lalata ladanka ba. Inna Allah la yudi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta ladan wanda ya kyautata ayyukansa. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama. Kuma Allah tsakanin kyafcin ido Allah zai iya canja duk abin da kake gani na wahala da kunci tsakanin kyafcin ido. Ma baina gamdati ainin wantibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin kyafcin ido da buɗe ido Allah zai canja komai, kaga rayuwanka ya sauya. Tsakanin kyafcin ido da buɗe ido Allah Ubangiji zai juya komai. Sabila da haka yarda da Allah shine zai sa ka yi haƙuri lokacin da musiba ya cin maka, ko ko lokacin da wani musiba ya same ka. Ga hadisin Abu Sa'idin al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma utiya ahadun ata'un khairan wa awsa'a min as-sabri. Ba wani kyautan da za a yi wa mutum, kyautan da yafi girma kamar mutum ya zamo mai tsananin haƙuri, mai tsananin haƙuri lokacin da musiba ya same shi, mai tsananin haƙuri lokacin da ya ga baya da mafita. Wani hadisi ma manzo Allah yana cewa Allah Ubangiji yana son ya ga bawan da baya da wanda zai taimake shi idan ba Allah ba, domin Allah ya kawo masa taimako. Idan kana da iyaye ƴan uwa masu dukiya, ƴan uwa masu arziki, ƴan uwa masu kaza, sai kaga kai baka da shi, in baka dogara da su ba ka dawo gurin Allah, Allah Ubangiji zai wadatar da kai ba tare da su ba. Dan haka wadata, ainihin talaka shine wanda ya dogara da mutane. In dai ka dogara da mutane to da ka kare cikin fatara da tsiya. Amma wallahi in ka dogara ga Allah, to Allah Ubangiji arzikinsa ba zai taɓa karewa ba. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. In ka dogara ga Allah, Allah Ubangiji ba zai taɓa nisanta ka ba, sabila da shi ya halicce ka lokacin da baka san zaka zo duniya ba, ya tsaga maka ido, ya tsaga maka baki, ya maka komai da komai, aka halicce ka ka ganka a cike cip cip ba tare da ka san lokacin da ya maka haka ba. Sabila da haka lokacin da kake neman ɗauki a gurin Allah, ka koma gurin Allah, za ka ga Allah ya baka mafita ba tare da ka tsaya ka ga, wato ba tare da ka san lokacin da aka shirya maka haka ba. Shine yasa Ibnu Ata yake cewa arih nafsaka min at-tadbir fama qama bihi ghayruka la taqum bihi li nafsika. Ka hutar da kanka daga shirya da barbaru da shirya hikimomi da shirya makirci da sauransu domin rayuwa. Wallahi in ka hutar da kanka, Allah Ubangiji zai baka mafita. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso yana maraya, ya taso bayi da mai dafa masa, ya taso bayi da mai sa hannu a al'amarinsa, ya taso duk wanda za su dafa masa sun koma ga Allah, tun daga kan uwa da uba da kaka da baffa, kowa ya koma ga Allah, aka bar shi shi ɗiyansa maraya. Ya yi haƙuri, ya ga cutarwa, kuma ya san shi annabin Allah ne, amma yana ji yana gani, ya fita daga garinsa mahaifa, garin Makka, wanda a nan aka haife shi, kuma yana son wannan garin. Yana ce innaki la ahabbu biladillahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni minki. Ke na fi so ya ke garin Makka, ba dan mutanenki sun fitar da ni daga cikinki ba. Allah yana ce innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adik.
Wadda ya fardanta maka Alƙur'ani zai dawo da kai gidanka ya Rasulullah. Annabi yayi haƙuri, yayi hijira. Annabi bai shekara 10 da fita daga garin Makka ba, sai gashi ya dawo garin Makka. Ya fita daga shi sai Abubakar, su biyunsu kenan. Ya dawo garin Makka tare da mabiya 17,000, wanda ba iyakan mabiyansa ba kenan. Musulunci yana girma, musulunci yana ɗaukaka. Dukkan menene? Sakamakon haƙuri da mai da al'amari zuwa ga Allah. Don haka duk lokacin da al'amari ya ci kurkuɗe, ka mayar da al'amarin ma Allah, to Allah Ubangiji yana da mafita a gurinsa. So da yawa za ka ga mutum in yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ya ga ba a amsa addu'an ba, sai ya ji kaman ma ya ƙosa, abun ba zai samu ba ne. Ba haka ba ne, rashin sanin Allah ne. Rashin sanin Allah ne. Wanda ya san Allah yana yawan addu'a ne, in ma buƙatan bai biya ba, yana da yaƙinin cewa Allahn da ya ce a roƙe shi, Allah yana ji. Allahn da ya ce zai bayar, Allah Ubangiji yana ji. Allahn da ya ce a kira shi, Allah Ubangijin yana tare da kai. Saboda haka mu kula da waɗannan ɓangarori na haƙuri akan dukkan nau'o'insa. Sayyiduna Aliyu Ibnu Abi Talib yana cewa: "Ala inna sabra minal imani." Lallai haƙuri yana daga imani. "Ala inna sabra minal imani bi manzilatir ra'si minal jasadi." Lallai haƙuri wajen imani kaman kai ne da jiki. Fa idza qudi ar-ra'su badal jasadu. Lokacin da aka yanke kai, sai jiki ya halaka. Farafa sautahu, Sayyidina Ali ya daga murya, fa qala, ya ce: "Ala innahu la imana liman la sabra lahu." Ya ku jama'a, ku saurara, wallahi babu imani ga duk mutumin da bai da haƙuri. Duk wanda bai da haƙuri, wallahi ba mumini ba ne. Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab yana cewa: "Afdalu aishin adraknahu bis sabri, walau anna as-sabra kana min ar-rijali kana kariman." Sayyidina Umar ya ce mafi daɗin rayuwa mun riski wannan rayuwar ne sakamakon haƙuri. Wallahi da haƙuri mutum ne, da ya zama wani babban mutum. A wani ƙaulin ma da aka ce manzon Allah ya ce: "Law kana sabru rajulan lakana nabiyyan." Da a ce haƙuri mutum ne, to da a cikin annabawa zai fito. Saboda haka wato shi haƙuri yana da darajoji, yana da girma. Idan ke matan aure ne, ki zamo mai haƙuri, za ki ga da kika haifa. Idan kai malami ne, kai haƙuri, za ka ga haƙuri cikin ‘'ya'yayenka. Idan kai ɗan kasuwa ne, kai haƙuri, za ka ga haƙuri cikin kasuwancinka. Duk wanda ya yi haƙuri, haƙuri ba asara ba ne. Wai Bahaushe yana cewa ramukon gayya ya fi na gayya zafi. To ai shi haƙuri wato shine mafi falala. Allah bai ce in an maka karkarama ba. Wa man afa wa aslaha amma fa inna zalika min azmil umur. Duk wanda yayi haƙuri yayi rangwame, to haƙurin da rangwamen shine abin da Allah ke so. A cuce ka, a bige ka, a zalunce ka, a maka makirci, a zazzage ka, idan Allah ya ga kana tare da shi, Allah ba zai kunyata ka ba. Kuma mutum ya san cewa ba zai taɓa wato escape daga zagin mutane, annamimancin mutane, cutarwar mutane. Wallahi mutum ba zai taɓa escape ba. Ma dama a duniya kake, to lallai sai ka gamu da wulakanci da zagi da cin mutunci daga gurin mutane. Ma dama a duniya kake, lallai sai ka yi wahala da mu'amala da mutane. Wani daga cikin mawaka yana cewa: "Wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yaklisul mar'u min qala wa min qila. Qad qila fillahi aqwalun mudabbajatun tutla idza ruttila alqur'anu tartila. Qalu bi anna lahu wildun wa sahibatun zuran alaihi wa buhtanan wa tadlila." Da a ce mutum zai zama abokin mala'ika Jibril, ba zai kuɓuta daga zagin mutane da annamimanci da wulakanci na mutane ba. Ai Allah ma mahaliccin mutane an zage shi, an masa ƙarya, an masa ƙage. Lokacin da aka ce yana da ɗa, Annabi Isa ɗansa ne. Lokacin da aka ce Uzairu ɗansa ne, wanda dukka magana ne mai girma mafi muni, ba magana mafi muni kaman a ce Allah Ubangiji yana da ɗa. Wa qalu takazar rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi an yattakhiza ar-rahmanu walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmanu abda laqad ahsahum wa addahum adda. Sabila da haka mu tsaya tare da Allah a kowane lokaci, mu yi haƙuri daga kowace musiba. Wannan haƙuri shine cikan da za mu samu a maƙamul ihsani, shine cikan da za mu samu cikin tafiyar mu zuwa ga Allah, shine abin da zai zamo mana ashihnatul imaniya, wadda za ta zamo caji na imani a zukatanmu, wanda za ta zama kuma caji na imani tsakaninmu da wato Allah Ubangiji mahaliccinmu. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya saka mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya azurta mu da haƙuri, ya saka mu cikin masu haƙuri. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.